Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Kamal yake cewa kuma maganar makarantarta. Ina neman alfarmar ta zauna a nan tare da ku ta ƙarasa karatunta. Saboda na fahimci canje-canjen makarantar da aka yi mata ya yi yawa. Kuma ina saka ran cewa za ta fi samun karatu mai kyau a nan. Dan na san a can ba lallai ne mu sama mata makaranta mai kyau irin wadda take a nan ɗin ba. Don haka zan bar ta ƙarƙashin kulawarku. In kun yarda ta ci gaba da karatu, mu kuma sai take zuwa mana duk sanda suka samu hutu. Nura ya yi dariya ya ce Humaira ai ‘yarmu ce Kamal, babu zancen neman alfarma a tsakaninmu. Suka yi musabaha duk suna jin daɗi a zuciyoyinsu. Kamal bai bar Abuja ba har Monday, a ranar tare suka tafi kai yara makaranta da shi da Nura, saboda ya ce akwai wani abu da yake son yi a makarantar. A ranar Humaira tana dawowa daga makaranta ta shiga ɗaki ta rufe kanta, ta kira Al'amin. Ya ɗauka ya ce Humaira, ta ce ba Humaira ake cewa ba yau, my dear. Ya yi dariya kawai ya ce wace ce new girl ɗin? Ta zauna a bakin gado tana karkata ƙafarta. Cikin nuna irin farin cikin da take ciki ta ce ni mana. Ya ce ban gane ba. Ta ce ɗazu tare da Baba muka je makaranta. Sannan ya canza min sunana a school register. I'm no longer Humaira Mahmud. Daga yanzu sunana Aisha Kamaluddin Giɗaɗo Yola. Sai Al'amin ya ji sunan ya yi sounding new to him, so nice. Ya yi mata murna sosai, suka ɗan hirarsu a kan zuwan da Kamal zai yi yau da daddare Palace gurin Daddy sannan su yi sallama. Bayan sun yi sallama, Al'amin ya daɗe zaune da wayar a hannunsa, yana jujjuya ta yana jin wani abu a ransa amma ya kasa tantance menene. Amma dai yana tunanin wani abun da Humaira ta gaya masa yanzun a waya. Har ya gama abin da yake yi a ofis ya fita bai fahimci menene yake putting in his heart ba. Sai da ya shiga mota ya fara tafiya sannan maganar ta warware kansa. Yanzun ba sunana Humaira Mahmud ba. Ni ba waccan yarinyar ba ce ba da aka kafa masa doka aka yi mata dabaibayi a kan neman aurenta. Ni yanzu sabuwar yarinya ce, ba waccan ɗin ba. Kawai sai ya samu kansa da ɗauke kan motar ya hanyar gidan uncle ɗinsa wato Abbas. Yana jin zuciyarsa fes. Wani farin ciki da yake ratsa shi. Ya ci sa'a ya same shi bai jima da shiga gidan ba, yana ganin sa ya san da magana a bakinsa. Ya ce wannan fuskar taka kamar gonar auduga, na san magana ce mai daɗi ka kawo min. Tell me, ko dai suruka na samu? Al'amin ya sunkuyar da kansa yana shafa ƙeya, abin da ya tabbatar da Abbas cewa maganar haka take. Nan fa ya saka shi a gaba da tsokana har sai da ya saki jiki sannan ya ce to ya aka yi? A ina na samu surukar? Al'amin ya ce a Yola, sunanta Aisha Kamaluddin. Abin da nake so uncle yanzu shine ka je gurin Takawa. Ka gaya masa na janye maganar auren waccan yarinyar da na shigar da. Na fasa auren Humaira Mahmud, yanzu na samu wata Aisha Kamal. Ita nake so, ina kuma neman amincewarsa da saka albarkarsa. Duk wani bayani da za a nema dangane da asalinta, in aka je Yola duk za a samu. A take Abbas ya yi masa alƙawarin insha Allahu gobe zai je ya gabatar da ƙudurinsa. Ya kuma taya shi murna tare da yi masa fatan alkhairi. Al'amin ya koma mota ya hau hanyar gida yana taya kansa murnar yadda ya warware damuwarsa. Tun lokacin da aka sami iyayen Humaira, Al'amin yake fargabar tunkarar Takawa da maganar. Dan ya san da zarar ya gaya masa cewa an sami iyayen wannan yarinyar da yake so, wadda ba a san iyayenta ba, abin da Takawa zai fara shi ne tambayar how, ta yaya aka sami iyayen nata, kuma asali ma menene ya raba ta da gida har tsawon waɗannan shekarun. Wannan tambayar kuma ita za ta binciko sirrin da shi Al'amin ɗin baya fatan kowa a familinsa ya sani dangane da Humaira. Amma yanzu da zarar Abbas ya je masa da maganar wannan sabuwar yarinyar Aisha, it means an soke maganar Humaira kenan. Babu wani sauran bincike a kan mai yasa ta bar gida, abin da zai nema kawai shine asalinta, wanda yana aikawa Yola za a tarar da familinta, wanda daga labaran da Humaira take ba wa Al'amin ya fahimci babban gida ne. Shi ya sa Hausawa suka ce cikin karin magana, mai laya ka kiyayi mai zamani. Washegari kamar yadda Abbas ya yi wa Al'amin alƙawari haka yana tashi daga gurin aiki direct ya zarce Palace gurin Takawa.
Kamar kullum cikin 'yan watannin nan, a zaune ya same shi a falonsa na ciki, inda nan ne gurin zamansa kullum. Nan ne inda yake ganawa da duk wani baƙo makusancinsa. Sai dai in baƙon wanda ba za a iya shigowa da shi ciki ba kuma babban mutum ne wanda ba zai ƙi ganinsa ba, sai ya fito falon waje ya gan shi. Amma zuwa fada kam sam ya daina, ya bar wa tilon ɗansa Sultan. Abbas ya durƙusa ya gaishe shi cikin ladabi da biyayyar da aka yi masa tarbiyya da ita tun jarirantakarsa. Kuma for the first time shi ma yau sai ya ga ya samu fuska mai kyau a gurin mariƙin nasa. Daga dukkan alamu yau Sarki Sadiq raha yake ji, don haka cikin sauƙi ya gabatar masa da saƙon Al'amin. Sarki Sadiq ya tashi zaune daga kishingiɗen da yake. Ya harɗe ƙafafuwansa yana kallon Abbas ya ce, "Kira min shi ka ce ya zo yanzu." Da sauri Abbas ya ɗauko wayarsa ya yi magana urgently da Al'amin. Sannan ya kashe ya ce, "Ga shi nan zai ƙaraso yanzun." Sai kuma suka yi shiru, kan Abbas a ƙasa, yayin da Sarki Sadiq ya ware idanunsa a kansa yana karantarsa. Kamar wani abin yana damunsa ya ce, "Kai kuma fa?" Abbas ya ɗago kansa ya ce, "Na'am." Sarki Sadiq ya ce, "Kai kuma yaushe za ka yi aure?" Abbas ya ɗan yi murmushi wanda bai kai ciki ba, amma bai ce komai ba. Yana tuno da wayar da suka yi da likitan babansa ɗazu da safe, inda yake tabbatar masa da cewa lung cancer ce take damun baban nasa. Sarki Sadiq ya ce cikin haɗe rai, "Ya kamata ka san me kake ciki haka nan. Kai ba yaro ba ne ba. So kake tsufa ya kama ka ka kasance kai kaɗai a gidanka babu mai taimaka maka?" Abbas ya tuno da yadda mahaifinsa yake zaune shi kaɗai a gidansa kamar maye. Ya ce, "Za a yi, Allah ya taimaki sarki, very soon insha Allah." Ya ce, "Good for you." Cikar mutum shi ne ya zamana da iyali, aure kuma shi ne cikon addini. A lokacin Al'amin ya shigo ya yi gaisuwa sannan ya koma gefe ya zauna. Takawa ya ce, "Mun ji saƙonka a gurin kawunka kuma mun ji daɗi sosai, Allah ya yi maka albarka. Yanzu hakan ba ya fi maka ba? Ka kyautata wa kanka ka kuma kyautata wa zuri'arka. Mu ma ka kyautata mana." Aka ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ita wannan ɗin a ina take?" Al'amin ya ce, "A Yola take, Allah ya taimaki sarki." Ya ce, "To sai ka gaya mana sunan wani a danginta a Yola ɗin ko kuma sunan unguwarsu yanda za mu samu a bincika mana asalinta sosai." Al'amin ya shafa kansa yana tunani, don shi kam ba ta taɓa gaya masa sunan unguwarsu ba, kuma babu sunan wanda ya sani sai sunanta sai kuma few of cousins ɗinta da takan ba wa waya su gaisa sanda take can. Amma kuma ba zai ce bai sani ba, don haka ya ce kakanta wanda ya haifi babanta sunansa Alhaji Muhammad Giɗaɗo. Takawa ya yi sauri ya kalle shi ya ce, "Muhammad Giɗaɗo Illeja?" Da sauri Al'amin ya gyaɗa kai. Fuskar Takawa ta washe, ya koma ya kishingiɗa ya ce, "A to alhamdulillah, na san Alhaji Giɗaɗo sosai. Yana daga cikin shuwagabannin ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah. Mukan haɗu da shi a gurin tarurruka da suka shafi harkar Fulani, mutumin kirki ne wanda Allah ya yi wa arzikin iyali." Ya juyo yana kallon Al'amin da yake gefe yana ta zuba murmushi ya ce, "Babu komai, za mu neme shi mu yi magana." Ya juya kan Abbas ya ce, "Kai kuma sai ka sami yayanka ka gaya masa abin da ake ciki." Daga nan ya yi shiru, don haka duk suka yi sallama suka tashi. A wajen ne Abbas ya saka Al'amin a gaba da tsokana wai ya kasa rufe bakinsa, suka shiga mota a tare suka tafi gidan Dadi. A gidan Nura kuma yau ne Kamal zai ga Sultan, don haka tun da safe Aisha ta kira Mami ta tambayi time ɗin da za su same shi a gida, ita kuma ta gaya mata da yamma. Don haka yamma na yi bayan an ɗauki yara daga school sai suka shirya gaba ɗayansu da niyyar zuwa gidan Mami, amma sai Khadija ta zuƙe ta yi kwanciyarta a ɗaki, ta ce ba ta jin daɗi. Babu wanda ya matsa mata don duk sun san zuwan nata ba wani amfani ne da shi ba. In Kamal ya je ya yi godiya bisa rakiyar Aisha da Nura ma ta wadatar. Ita kuma Khadija a nata ɓangaren ta ƙi zuwa ne saboda ba ta shirya ba, physically and mentally, saboda ta san alaƙar Humaira da Al'amin. Don haka tana ganin duk aka tafi aka bar ta daga ita sai 'yan aiki. Suna zuwa, Aisha, Maryam, Humaira da yara suka shiga ciki, Nura kuma da Kamal suka tsaya a waje. Da gudu Humaira ta je ta rungume Mami suna dariya, Mami tana jin son yarinyar har cikin ranta. Ta ɗago fuskar tana kallon ta ce, "Oh Humaira, har wani ƙyalli kike yi, lallai Dutse ta yi daɗi. Ko Yola zan ce ne?" Humaira ta ce, "Duk biyun." Mami ta ce, "To wanne kika fi so? Yola ko Dutse?" Da sauri ta ce, "Yola." Sai kuma ta kalli Aisha ta ga tana hararta. Cikin wasa sai ta ce, "Duk biyun." Aka yi dariya sannan Mami ta juyo ta fara yi musu sannu da zuwa. Aisha ta ce, "Mun yi fushi bayan da hankalinki yana kan ‘yarki, yanzu duk kin manta muna gurin."
Mami ta shafa kan Humaira ta ce, "A yi haƙuri, kin san weakness ɗin uwa shi ne ‘ya'yanta." Daga nan suka gaggaisa. Aisha ta gabatar da Maryam a gurin Mami, sannan aka kawo musu kayan motsa baki. Yayin da Mami ta shiga ta gaya wa Daddy zuwan baƙin. Ƙofar falonsa na waje ya sa aka buɗe musu, ya shiga ya zauna, sannan ya ce a kirawo su. Lokacin da aka yi wa su Kamal iso suka shiga falon Daddy, shi kaɗai suka tarar a falon. Amma sai Kamal ya ga kamar ya cika falon gaba ɗaya saboda kwarjininsa. Duk kallon da zai yi masa ba za ka tantance shekarunsa ba kamar yadda ba za ka iya tantance kamanninsa ba. Sai Kamal ya ji ya kasa kallon cikin idon. Gani yake yi ma kamar in ya gaishe shi ba zai amsa ba. Amma ga mamakinsa sai ya ga ya miƙe tsaye ya ƙaraso har inda suke tsaye. Ya miƙo musu hannu fuskarsa ɗauke da murmushi. Sai ya ga ashe ma ba wani girma ne da shi sosai ba don bai cika tsayi ba. Amma jikinsa sam ba irin wanda ya saba gani ba ne ba. Lallai sarauta daban take kuma jinin sarauta daban yake. Haka suka gaisa sosai, Nura ya yi masa bayanin Kamal a matsayin mahaifin Humaira. Ya sake ba shi hannu suka sake gaisawa. Sannan ya taya shi murnar ganin ‘yarsa da ya yi. Ba zan iya misalta irin halin da ka shiga shekarun nan ba. Ka gani ‘yata mace ce guda ɗaya ce. Very talkative girl, in dai tana gida sai ta saka min ciwon kai da surutunta. Amma kuma da ta fita zan ji hankalina ya tashi. Na yi ta kiranta kenan har sai na ga ta dawo gida lafiya sannan hankalina zai kwanta. Lokacin da na fara ganinta da saurayi kuwa a ranar na ce masa ya turo iyayensa. A tunanina zai gudu, ashe da gaske yake. Kuma na ga ya fito ne daga family masu dattako, don haka kawai na ba shi aurenta. Sai da na kai ta ɗakin mijinta sannan na ji hankalina ya kwanta. So babu wanda zai fahimci halin da ka shiga sai wanda ya shiga irinsa. A lokacin Mami ta shigo da su Aisha da yara gaba ɗaya, aka sake sabuwar gaisuwa. Sultan yana ta tsokanar Sadiq yana ce masa, "Ka ga kai takwarana ne kuma kai babana ne." Sultan yana ta tsokanar Sadiq yana ce masa, "Ka ga kai takwarana ne kuma kai babana ne." Amma Allah bai yi ba sai muka samu matsala a haihuwar autanmu Abdallah. Matsalar da ta kai har sai da aka cire mahaifar Maimuna, sannan shi kuma yaron ya zama kurma. Ga shi nan kuma har yanzu haka rayuwarsu take. Kamal ya fara ƙoƙarin jajanta masa amma sai ya yi dariya ya ce, "Don't get me wrong, ba complain nake ba don waɗannan yaran guda biyu are more than I could ever ask for. Sun ishe ni komai." Kamal ya ce, "Haka ne ranka ya daɗe, dole ne mutum ya kasance mai yawan godiya a duk al'amuransa. Godiya ga Ubangiji da kuma godiya ga duk wanda ya kyautata masa. Wannan kusan shi ne babban dalilin zuwanmu gidan nan yau don mu miƙa godiyarmu mara adadi zuwa gare ka kai da iyalanka, a bisa taimako da kuma riƙon da kuka yi wa Humaira. Babu abin da za mu iya biyan ka da shi illa mu yi maka addu'ar dacewa da dukkan alkhairan da ke duniya da lahira. Allah ya biya ku." Daddy ya ɗaga masa hannu ya dakatar da shi ya ce, "Na gode da addu'o'inka, amma ina so ka fahimci cewa ba wai mu ne muka taimaki Humaira ba. Allah ne ya taimake ta, shi ya ba mu ikon ɗauko ta daga inda muka ɗauke ta ɗin. Akwai yara da yawa irin ta waɗanda suke cikin irin halin da ta shiga ko kuma ma ya fi wanda ta shiga, amma Allah bai ba mu ikon taimakon su ba har yau. Ya jingina kansa da jikin kujera yana kallon sama ya ce, "Da a ce ina da iko, da babu yaron da zai kuma kwana a titi, da babu yaron da zai kuma kwana da yunwa, amma kowa da ƙaddararsa, kowa da yanda Allah ya rubuta masa rayuwarsa. Ina ma dai sauran mutane masu hali za su fahimci irin alfanu da romon da yake cikin taimakon marayu da marasa ƙarfi. Ina ma masu hannu da shuni a ƙasar nan za su kwaikwayi irin abin da muke yi. Ina ma labarin nan zai riski wani har ya sa masa kwaɗayin taimakon marayu." Sai kuma ya gyara zamansa yana kallon Kamal yana murmushi ya ce, "Kuma ka ga da irin wannan tamkar yi wa kai ne. Don wanda za ka taimaka sai ka ga ya zamanto wata rana ya taimaka maka kai ma. Ko kuma ka ga ashe akwai wani abu da Allah ya ƙulla a tsakaninku mai ƙarfi. Kamar misali, yanzu ita Humaira muka ɗauko ta muka riƙe ta a gidan marayu tsawon shekaru. Sannan daga baya Allah ya ƙaddararsa sai ga ta zama ya same ta a cikin gidanmu cikin iyalanmu. Sannan sai kuma ga shi Allah ya saka wa babban ɗanmu soyayyarta mai ƙarfi a ransa, wanda har ta kai shi ga jan ɗamarar yaƙin neman aurenta." Kamal ya juya ya kalli Aisha fuskarsa cike da mamaki da kuma alamar tambaya. Aisha ta gyaɗa masa kai ta ce, "Al'amin shi ne yake son Humaira." Sultan ya ce, "Yes, Al'amin ya ce min yana tausayinta, sai daga baya na fahimci ba tausayi ba ne ba, soyayya ce. A lokacin ni da maminsa muka ƙudiri aniyar yin bincike don nemo iyayenta.
Ta yanda ko da auren nasu zai kasance zai zamo ya kyautata. Amma Allah cikin ikonsa sai ga ku kun bayyana ba tare da mun nemo ku ɗin ba. Don haka tun da ga ni ga ka a yau, ina nemar wa ɗana Muhammad auren 'yarka Aisha. Saboda tsabar mamaki rasa abin da zai ce, kamar ya yi kuka kamar kuma ya yi dariya, ya kalli falon ya ga idon kowa yana kansa ana jiran amsarsa. Ya buɗe baki kamar zai yi magana sai kuma maganar ta kasa fitowa. A lokacin aka yi sallama aka shigo Abbas tare da Al'amin. Al'amin ya dakata daga bakin ƙofa yana jin ƙafafuwansa sun yi masa nauyi. Tun da suka shigo gate ɗin gidan ya lura da motar Anty Aisha da ta Nura. Wannan ne ya saka ya ƙi shiga cikin gidan saboda baya son su haɗu tunda yana tunanin Aisha tana tare da Khadija. Shi ya sa ya biyo ta falon Daddy don ya san dabarar da zai yi ya shige part ɗinsa ba tare da ya haɗu da baƙin ba. Amma sai ga su a gabansa. Abbas ya ƙarasa ya gaishe da yayansa sannan suka gaggaisa da mutanen wajen. Nura yana tsokanarsa cewa yau dai sun haɗu a palace. Ya juya ya ce da Al'amin, "Al'amin, ƙaraso mana, ka tsaya a bakin ƙofa." Kamal ya kalli yaron da aka kira da Al'amin. Dama haka lamarin Ubangiji yake. Duk wanda aka yi wa jarabawa mai tsanani irin wadda aka yi wa Humaira, kuma ya cinye ta, sai Ubangiji ya yi masa sakayya da abin da yake fiye da wanda yake tsammani. Tabbas Al'amin shi ne sakamakon Humaira, wannan haɗin Ubangiji ne. Kunya ce duk ta kama Al'amin, ya ƙaraso da ƙyar ya gaishe su, shi duk a tunaninsa Maryam ita ce Khadija. Sai da ya ji ana yi wa Abbas bayanin baƙin sannan ya fahimci ba ita ba ce ba, amma kuma ya gane Kamal shi ne baban Humaira. Abbas yana ta dariya ya ce, "Ashe faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ai ni yanzu daga gurin takawa nake, Al'amin ya tura ni." Sai ya yi musu bayani saƙon da Al'amin ya tura shi ya faɗa da kuma amsar da suka samu. Daddy da Mami suka kalli juna. Sun gane wayon da Al'amin ya shirya wa kakansa. Daddy ya ce da Abbas, "To ni ma ga tawa amsar. Ka je ka gaya masa cewa ka zo za ka faɗa min saƙon sai ka tarar da ni tare da mahaifin Aisha. Abokina ne." Duk aka yi dariya. Al'amin yana jin zuciyarsa kamar takarda, sumsum ya tashi ya sallama ya fice part ɗinsa saboda ba zai iya zama a gurin ba. Kuma saboda yana so ya shiga cikin gida ya ga Humaira tunda ya lura ba ta gurin. A cikin gida kuma Humaira tana falon Mami ita kaɗai tana kallo tana shan fruit salad a cikin ɗan ƙaramin bowl. Tana sane ta ƙi zuwa gaishe da Daddy don sai da ta bari sun yi gaba. Sannan ta zame ta shige part ɗin Mami yanda ba za su gane ba ta tare da su ba ma. Sai sun je gurin. Kawai yanzu kunyarsu take ji, musamman idan ta tuna da scene ɗinsu a ɗakin Al'amin da kuma ranar da ta ce ta ɗauka Al'amin sex zai yi da ita. Ita anya ma kuwa za ta iya ƙara haɗa ido da shi? Tana nan zaune Al'amin ya shigo, amma saboda yadda ta mayar da hankalinta kan kallo, sam ba ta ji shigowarsa ba. Shi kuma a nashi ɓangaren da ya yi sallama ya ji ba ta amsa ba, ya shiga ya ganta zaune a can kafet tana kallo, ya yi niyyar ya yi knocking ƙofar don ta san da zuwansa. Amma sai hot usable blood ɗinsa ya saka ya fasa yi wajen don ya samu dama wajen ƙare mata kallo tun daga kan tafin ƙafarta har zuwa fuskarta. Ba ta da ƙiba sosai kuma sam ba za a taɓa saka ta a jerin sirara ba. Babban abin da ya sa aka fi saka ta a layin masu ƙiba shi ne yadda komai na halittar jikinta yake a cike dam-dam, babu rama. Fatar jikinta kuma smooth, babu tattara ko dabbara-dabbara balle ƙuraje. Dan kyakkyawan madaidaicin wuyanta wanda yake sanye da siririyar sarƙar da ta zauna kamar a gurin aka halicce ta. Manyan fararen idanuwanta masu kama da na baby doll waɗanda suka sha kwalliyar eyeliner. Madaidaicin hancinta da ya dace da round face ɗinta. Sai ɗan ƙaramin bakinta da yake motsawa a hankali wajen tauna fruit ɗin da take ci. A hankali idanunsa suka sauka a kan yatsun hannunta. Longing to see lalle irin wanda ya gani rannan, amma sai ya ga yau babu. Amma hakan ko kaɗan bai ga ya rage wa hannunta kyau ba. Dogayen yatsunta da dogayen fararen faratanta, ji ya yi babu abin da yake so irin ya zura nasa yatsun a tsakiyar nata. Ya yi sauri ya girgiza kansa sannan ya yi gyaran murya da ɗan ƙarfi. Da sauri ta kalli inda yake tsaye sannan ta fara ƙoƙarin gyara mayafinta. Ya ɗan yi murmushi a ransa ya ce, "Too late." Sannan ya taka a nitse. Hannayensa cikin aljihunsa ya ƙarasa inda take. Ta gaishe shi kanta a ƙasa, bai amsa ba. Sai zama da ya yi a ƙasa shi ma kusa da ita kaɗan. Ta ƙara matsawa, ya kalli TV sannan ya kalle ta ya ce, "Wato Basma ta bar miki gadon kallon waɗannan fina-finan ko? Bayan ku kanku babu abin da kuke ganewa a ciki." Ta ce, "Muna ganewa mana sosai ma kuwa." Ya ce, "Ta yaya za ku gane bayan duk 'yan fim ɗin kamar su ɗaya?
Sunayensu kusan iri ɗaya. Ni ba ma na gane waye namiji wace ce mace a cikinsu. Ta yi dariya ta ce, kai ya Amin, kai dai kawai ba ka son Koreans ɗin nan. Amma kalle su fa ka gani, suna da kyau wallahi. Ya ɗan yi tsaki ya ce, babu wani kyau da suke da shi. Ni duk cikinsu ban ga wanda zai iya haɗa ki da shi ba. Duk kin fi su kyau amma kin tsaya suna wani burge ki. Ta rufe fuska ta ce, la ni ina na kai su kyau. Ya ce, kin fi su, kin fi su komai da komai, ko ni na fi su kyau ballantana ke. Ta ƙara rufe ido tana dariya ce, ko baki yarda ba? Ta ce, kai ka fi su kyau dama amma ban da ni. Ya ce, to buɗe fuskarki in nuna miki wani abu. Kamar ba za ta buɗe ba sai kuma ta buɗe ta kalle shi. Suna haɗa ido ya sakar mata wani murmushi da ya sa ta sake jan mayafinta ta rufe fuskarta tana dariya tana cewa, ni ba na son kake min irin wannan murmushin wallahi. Shi ma ya yi dariya ya ce, saboda me? Menene da shi? Ta ce, wani iri nake ji in ka yi min, kawai kake min irin wanda kake wa sauran mutane. Ya rage murya can ƙasa ya ce, ai ke ba irin sauran mutane ba ce ba. Ta dunƙule a guri ɗaya ta ce, ni ka daina yi min magana irin haka. Ka buɗe muryarka sosai in za ka yi min magana. Ya sake rage murya, haba saboda me? Aisha Humaira. Shigowar Mami ce ta sa ya yi saurin yin shiru yana rarraba ido kamar mara gaskiya. Ta ɓata fuska ta ce masa, tashi ka fita. Baƙi za su shigo su yi sallah, in kuma a gabanka za su yi sallar to. Ya tashi zai wuce ta kusa da ita ta ce, marar kunya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha ruwa lafiya.